Kashi na 22. Wani ƙullutu ne ya tsaya man ga maƙoshina, da ƙyar nake haɗiye miyau, ban ma lura ba ga hanci nake ta ba wa yarinyar nono, sai da Ummi ta kai min duka ga baya, "Don ubanki kashe ta zaki, ki kalli gabanki." Sai sannan na ja numfashi, sannan na mai da hankalina kan Aira, amma ba dai ina cikin nutsuwata ba. Gaishe da mutanen wajen tai tana gaida su Ummi cike da kunya. Anni sai janta take wai amarya ba ta yawo kar ta yi baƙi. Ba su san waɗannan kalaman jinsu nake kamar wuta. Mimi ce ta kawo mata lemo da snack, suna ta janta da hira har da su Salma. Kamar na kama su da duka haka nake ji. Kusa da ni ya zo ya zauna yana danna waya. Dama tuni su Ummi sun koma ciki. Aira bacci ta yi ya sa na maida nono na ina riƙe da ita ga hannuna. Aira, ga Zulfa ta zo ganin baby, ba ku gaisa ba. Sai da na yi da ƙyar na fusgo murmushi da iyakar leɓɓa na ce, "Sannu da zuwa." Tana murmushi ta ma ta ce, "Barka Kairat, Allah ya raya Aira." Da ƙyar da nake magana na ce, "Na gode sosai, ga ta nan." Na miƙa mashi ita ya bata, sai ƙoƙarin ganin ya saka idonsa a nawa yake, na ƙiya. Ansarta ta yi tana yabawa da kyanta, don Aira abun biyu ya haɗe mata. Don dakta kyakkyawa ne sosai, haka ni ma ba don yabon kai ba na san I am beautiful mom. Hirarsu suke kamar sun saba da ita. Salma dama gwanar surutu. Husna ta fito daga ciki tayo sallar al'asar. Suka gaisa, ta zauna gefe na tana mun raɗa. "Waccan ce kishiyar taki." Ture ta nayi ina banka mata harara nace, "Ban san iskanci, kar ki sake mun haka, don't like." Dariya ta yi tana rufe baki, duk yana kallon mu ya ce mata, "Husna, gulma ko me kuke cewa?" Sanin da na yi Husna ba ƙaramin aikin ta ba ne ta faɗi abin da ta ce yasa na tashi zan bar wajen. Na ji baƙuwar na ce ma anshe ta, "Kairat, wucewa ma zan yi wallahi, ina son zuwa salon, sai mun dawo suna." Cikin rashin walwala na ce, "Bawa Mimi ta goya ta, zan je na kwanta ina jin bacci, ki gaida gida, mun gode." Na yi wucewa ta. Shi ya tashi ya raka ta, ta yi wa su Ummi sallama sannan suka fita ya maida ta. Gaba ɗaya hankalinsa yana kanta. Sauri kawai yake dawo ya je gare ta, duk da bai san me zai ce mata ba, amma yana da buƙatar magana da ita. Ya yi tsananin missing ganin ta kwana 5. Sanda ya shigo gate ɗin ana ta kiran sallar isha'i, dole ta fito. Ya ɗauki buta wajen mai gadi ya yi alwala ya shige masallaci. Yau wankan magariba muka yi don fitowa ta kenan ba a ɗora ruwa da wuri ba ne. Shi yasa ina ɗaure da tawul ina goge jikina da wani. Ummi kuma na yi wa Aira wanka, sai kuka take. Ummi na mata tsiya wai raguwa. Dariya nake musu, na zauna ina shafa mai har ta gama sa mata. Ta gama mata sannan ta miƙo min ita. "Anshi nan, kin ji ko? Majina na ja na shira ki shirya ta." Shagwaɓa fuska ne na ce, "Oyo Ummi, wallahi ni ban iya ba, kan na karya mata hannu. Please idasa ladarki, shi ma daddyn ai ba zai ce komai ba in kika ce amaryarsa kike yi wa shiri." Hararar wasa ta yi min ta ce, "Zan make ki wallahi, ni kaɗai ce ga mijina har abadan, don haka in ma baki iya ba ki koya, kin ji ma daga yau ke ce mai shirya ta, nan gaba ma wankan ke zaki ringa mata." Ficewa ta yi ta bar min. Murmushi na yi ina ɗauko ta ina jin wata irin ƙaunarta cikin raina. "Kin ji sweetheart, Ummi kishi take da ke, kar ki anshe mata miji, ƙyale ta, haushi take ji, kin fi ta kyau." Na sumbaci goshinta ina dariya kamar almara, ita ma ta yi dariyar. Nan fa na ta dariya ina biye mata kamar zararra. Riga na ɗauko ta bacci na zura, sannan na dawo ina shafa mata mai, kamar ina tsoronta haka nake shafa mata shi. Bayan dawowar masallaci ya zube falo. Duk hira ake yi ana kallo. Ɗan zaunawa ya yi ya lumshe idonsa yana sauraron bugun zuciyarsa. Yunwa yake ji, amma son ganin su ita da baby ya danna yunwar. Anni ta ce, "Kana lafiya kuwa Arif?" Idonsa ya ɗan yi ja ya ce, "Ba komai, kaina ke ciwo." "Ayya, sannu, ka ci abinci ka sha magani." Tashi ya yi ya nufi cikin gida, karo suka yi da Salma ta ce, "Sorry ya, ban gani ba." "Ba komai, ina Kairat?" "Suna ɗaki tana shayar da baby Aira." Wucewa ya ita ma ta wuce. Sadda ya tsaya bakin ƙofar jiya numfashinsa yana ɗaukewa. Rintsa ido ya buɗe sannan ya shiga da sallama. "Tun ɗazu nake son saka mata kaya na kasa, da ƙyar na sa mata pant." Waigowa na jin motsi wajen ƙofa, wani irin dokawa gaba na yi, nan da nan na ɗan sha mur kaɗan.
Na ansa ciki ciki. Isowa ya tsaya bayana yana kallon mu, sai jagwalgwala ta nake ma. Me za ta yi ba kuka ba? Ni duk na rikice tunda ya shigo, na ma rasa me zan mata. Ji ne kurin ya sunkuyo ta bana ya anshi rigar, sannan ya dawo gaban mu ya zauna. Ɗaukar ta yi yana cewa, "Sorry my angel, your mom she do not know yadda za ta saka miki kaya, gashi nan duk ta karairaya maki hannuwa, ba dole ki yi kuka ba." Ƙirjina ya bada ras jin ya ce na karya ta. Cikin ruɗewa na ce, "Da gaske na ji mata ciwo?" "Wallahi ban sani ba, Ummi ce ta ce dole sai na saka mata, wallahi kuma ban iya ba sai hawaye shar. Dan Allah mu kai ta asibiti a duba ta, kar ta mutu ita ma." Ina kuka na ina kallon yadda take shashsheka. Murmushi ya ce, "Ruwa ruwa, to wasa nake, sai ki goge hawayen." Wata ajiyar zuciya na yi nace, "Ina son ta, ban son ta mutu ne kamar ɗayar." Rigar ya saka mata yana cewa, "Don't worry, insha Allah ke da ita ever and ever." Maganarsa ta min daɗi. Riga ta ririsha ta yake yi yana kallon fuskar ta, ya ci gaba da cewa, "Ina ma zaki bai ita idan an yi biki na ta zauna wajena? Zulfa za ta kula da ita fiye da tunaninki because she love her so much. Kamar yadda nake son Aira, ita ma tana son ta. Please, ina son Aira, ina jin kamar cikin jini na take. Zaki bani ita, Ummu Aira?" Tun da ya fara maganar na ji zuciyata tana amsawa saboda dukan da take. Kalamansa ji nake kamar ni yake faɗa masu, sai dai jin cewar in bashi ita Zulfa za ta kula da ita duk ya wargaza min mood ɗina. Ban sani ba, ban san yadda zan fasalta yadda nake jin kishin wannan matar ba. Ban san ta, ko sunanta ana kira ma bana so. Ta ya ma yake tunanin zan iya bashi ƴata ta zauna ƙarƙashin ikon wata, watar ma wadda nake jin ta fita daban daga cikin mutanen da suke haska farin ciki na? Ji ne ma ƙwalla ta cika ido na, ban bari ta fito ba tunda daman kaina ƙasa yake. Ji na ya sumbaci kuncinta ya ce, "Kin ji ina son Aira, zaki bani ita?" Still kaina ƙasa nace cikin sanyin murya ina control ɗin mood ɗina, "Ka yi haƙuri, ba zan iya mallaka maka sweet ba saboda na fi kowa buƙatar ta. Ka yi haƙuri, sadda kai aka yi auren naku Allah zai baku taku kuma." Shiru yayi yana riƙe ta har ta yi bacci kafin ya miƙe ya isa ga gadonmu ya saka ta cikin net ɗinta. Bayan ya sake sumbatar ta ya ce, "Sleep tight my angel." Ƙofa ya nufa, bai ce komai ba har ya buɗe ƙofar na ce ba tare da na ɗago ba, "Thanks for helping me during labor." Idda ficewa ya yi bayan ya gama jin abin da zan ce. Kwata-kwata ranar ban iya samun bacci mai daɗi ba. Kawai ina imagining ne yadda yake jin lokacin da zan yi aure. Dama haka yake ji, haka kishin yake. Wannan zafin duk na kishi ne. Da ƙyar dai da taimakon kaina na yi bacci. Arif wannan daren ya sha kuka, don duk sadda ya kusanci inda take kamar ƙaramin ƙara mai wutar santa ake. Shi ya zai yi da wannan auren? Ba zai iya yin rayuwar aure mai daɗi ba alhalin zuciyarsa da ruhinsa gabaki ɗaya suna ga wata. Ba zai iya yi mata adalci ba. Zai tauye mata hakkinta, zai cutar da ita. Ta ya zai ganar da Ummu cewa ba son Zulfa yake ba, Kairat yake so? Ta ya zai fahimtar da su cewar ita ce farin cikinsa, ita ce burinsa tsawon shekara aru-aru? Ina zai saka ransa da soyayyar da yake mata? Shi kanshi tana bashi tsoro, amma sanin halin Ummi shi ke tada mishi hankali, don ko duniyar za ta tsaya bayan shi akan ba zai auren nan ba, babu wanda ya isa ya canza mata ra'ayi, sai dai idan ita ce ta ga dama. Jahid na jinsa yana sambatu yayi kamar bai ji ba, don ya alƙawarin ba zai ce mishi uffam ba. Ai kukan ma yanzu ka fara Arif, in dai akan Kairat ne, banda ba dai ka wulaƙanta ta ba a baya tukunna ma dai. An yi suna Baby Aira, taro ya yi kyau, mai jego da ‘yarta sun sha kyaututtuka kamar hauka, don kuɗi masu sunan kuɗi Kairat ba za ta iya lissafa yawansu ba, daga mai 5,000 sai abin da ya kai sama. Sun sha kyau kamar ka sace suka ruga. Masha Allah, Aira ta sha kyau. Gayu kuwa ba a magana, kowa sai saka albarka yake. Gidan ya cika sosai, yan uwa na nesa da na kusa sun zo. Ɗaiɗaiku da basu samu zuwa ba kaɗan ne. Haka dangin dakta sun zo kuma sun yi bajinta sosai. Ranar ma na sha kuka rashin dakta, don yadda ya ci burin suna lokacin nan, komi ya ce ai za a yi sunan da babu irinsa duk Abuja, ashe bai da rabon gani. Allah ka kai rahama kabarinsa, ita ce addu'a ta ko da yaushe. Kai, ina jin tausayin ki duk lokacin da kika tuna shi. Fans kuma kuna jin tausayin ta ko? Taro ya watse, sai dai mu ce Allah ya raya Maryam Aira. Bayan suna da sati 2 Arif ya shirya zai koma Spain saboda bai idasa aikinsa ba. Zai yi wata guda, ga biki na ta gabatowa bai fi wata 2 ba. Abu ya Ya yi ta faɗa cewar bai je ba, ya turo yaronsa na ofis ya tattaro mishi duk wasu ayyukan, amma ta ya zai tafi ga hidima ana yi. Haka daddyn sa ma ya ce. Daddyn sai Amina kurin ya bashi goyon baya, ya ce a yi haƙuri ya je har ya dawo. Abin da duk ya kamata a yi za a yi mashi, sadda ya dawo zai ji sai ya ji da sauran. Kana dole suka haƙura suka bar shi. Ummi kuwa sai faɗa take, to wallahi ba za ka tafi ba sai ka bada kuɗin da za a idasa haɗa lefe. Ai ba ni zan maka lefen ba. Muna falo take faɗar haka, ni dai ina gefe ina shayar da Aira ma ta ce, haba yaya, dan Allah ki bar shi haka mana, tun safe kike mishi faɗa, ko abincin kirki bai ci ba gidan nan. Kin taso shi gaba sai bambami kike, kwana nawa ne idan Allah ya kai mu? In dai dan ta lefe ne ki kwantar da hankalinki, wallahi ni na gama haɗa komi. Duk kallon mamaki suka wa ma Anni za ta ce yaushe duk kika yi ba su sani ba. Amma gaskiya kin shammace mu. Dariya ta yi ta ce, kallon ku kurin nake, na riga na gama waɗannan babin. Wallahi na bar muku na su Mujahid da Shahid. Ummu ta ce, ai haka abin yake, kin so ɗanki ko za mu gani da nashin da nasu nawa zai fi kyau. Nan suka hau hira kayan already ni dai na gansu, na san kuma dama nashi ne. Kallo na yayi nai saurin kau da kai don tun wannan maganar ba mu sake magana ba ille gaisuwa. Miƙo hannu ya ɗauki baby Aira da ta gama shan nono, ban ce komai ba ya shige ciki da ita. Na san me yake nufi idan na matsu in bi shi in anso ta. Ya samu damar yi min magana, biris ne da shi, ban ma motsa ba. Nake masu ma maganar makaranta ta don su Amina final exam suke yanzu. Ta ce na bari Abu ya dawo in masa magana. Ta san shi ma cewa zai in bari Aira ta yi ƙwari. Tashi ne na zuba abinci na ci. Ƙarfe 10 bai dawo da ita ba, babu wanda ya lura balle ya ce ina take. Gajiya ne na nufi ɗaki na yi shirin kwanciya, wato da ke gefe na na ji ta yi ƙara alamar text message. Dubawa ne na ga ya ce, "Come and take Angel." Tsaki na ja na jefa wayar can gefe yana cewa, wallahi ban zuwa, in ka gaji ka kawo ta, ɗan rainin wayo. Baka ga komai ba wallahi sai ka gane baka da wayo. Mimi ce ta shigo ta zauna gefe na tace, Aira, shawara na zo mu yi. Tashi na ina kallon ta nace, ina jin ki, me ke faruwa? Murmushi ta tace, babu batun ɓoye ɓoye, kina son yaya har gobe, shi ma kuma ba ma sai na ce maki yana son ki ba, kin sani. Enod Mimi, ban sani ba, ban san komi, ban san wani hali yake ciki ba. A'a Umma Aira, kar ki yi saurin katse ni, wallahi duk wanda ke gidan nan ya san halin da kuke ciki, kuma na yi imanin an yi shiru ne don a ga iyakar gudun ruwanku, ba wai ba a san halin da kuke ciki ba. Cikin fushi na ce, Mimi, please ki bar ni, bana son in nuna miki fushina. Shin wai meye naki cikin ciki? Na ce miki ni zan sake aure ne? Ni da aure sai na gidan aljanna insha Allah. Please, idan wannan magana ta kawo ki, out. Babu alamar fushi ko jin haushi kan fuskarta ta ce, shikenan, zaki gane me nake nufi ne. Mai son farin cikin ki ku ce wallahi I wish in gan ku ku mallaki juna. Oh my God, wai Mimi, na ce miki bana son mallakar sa ne? Ƙofar da aka buɗe ya sa na yi shiru, amma na so in juye haushi na tsaye a kanta. Tsaye yake ya saɓa Aira da ke kafaɗarsa tana ta bacci. Miƙewa ta yi ta ce, sai da safe. Banza ne na ƙyale ta, ta zo ta wuce. Ya wurga mata wani kallon. Taɓa fuska ta yi ta ce, wallahi ni fa ban yi komai ba. "Come and get out," ya ce da ita. Fita ta yi sannan ya tura ƙofar da ƙafarsa. Jallabiya ce maroon da wani zanen kwalliya gabanta, ta yi masifar fiddo da kyansa, haskensa ya sake bayyana cikin rigar. Kau da kai na yi ina zaune gefen gadon, ya ƙaraso ya saka da cikin net ya rufe, sannan ya tsaya gabana. Idonsa a kaina, ina ji kamar na ta kurma ihu a zo a fita da shi. Tsaye ya rungume hannunsa, turarensa sai ƙamshi yake yana cika min cikin hanci, duk ya yi min giriri bisa kaina. Na kira ki kin nuna ma ban isa ba ko? Sai lokacin na ɗago kaina na kalle, sai dai na nadamar kallon don ji ne zuciyata tana neman wata irin rawa. Sada kai ne na ce masa, "I'm sorry, ban ji kiran ba shi yasa." Stool ya jawo ya zauna gabana sosai kamar zai shige ciki na ce, ban kira ki ba, text na yi miki. Ban yarda na sake kallon sa ba na ce, ayya, ban ma san inda wayar take ba, ban gan shi ba, sorry again. Numfashi ya fesar har kan fuska ta, rintsa ido na wani lokaci na buɗe ya ce, "What Mimi said?" Ji ne gabana ya tsinke ya faɗi, na shiga uku, me zan ce mishi? She telling about me and you?